Assalamu alaikum. Misali, ba tare da ɓata lokaci ba, za ka zo a Binance ɗinka. Idan ka je Binance wallet naka kamar haka. Idan ka zo Binance ɗinka kamar haka, za ka danna wallet. Sai ka zo sama ka danna spot. In ka danna spot ɗin nan, zai kawo ka, ka ga Shiba Inu, ka ga Dogecoins, USDT, duk gasu nan dai. Duka waɗanga cryptocurrency ne. Duka waɗanga online internet currency ne. Waɗanda za ka yi sayayya da su, za ka canza su a baka, za ka sai da shi a canza a baka naira. Amma su suna nan a internet, ba a cire su. Sai dai ka sayi wani abu a internet. Za ka iya order wani abu daga ƙasar waje. Idan ɗan uwanka na ƙasar waje, za ka iya tura mai shi. Kamar dai kuɗi ne, kuma duka international ne. A duk inda ɗan uwanka yake, in ka tura shi a duniya zai tafi, inda yana da wallet ne, yana da wallet address inda currency, kalan currency ɗin da za ka tura mashi. Daga can zai sayar ma wani ya karɓi kuɗin ƙasar ya yi amfani da zashi. Idan abu za ka siya, ƙila misali kana nan Nigeria, kana son ka siya abu a China ko Dubai ko wani abun nan. To kana da ɗan uwa a can ko kuma wurin kamfanin da kake so ka siya kaya ko wani abun nan. Za ka iya interacting da su, ku fahimci juna, sai ka ce to kai crypto za ka tura musu. Sai kana da bitcoins kake so ka tura ka sayi wannan kayan nasu. Za su ce, "Ah, you are good to go. You are good to go." Sai su turo maka bitcoins address ɗinsu, wallet address ɗinsu, ko bitcoins ko Shiba ko dai wani iri ne, wallet address ɗinsu. Suka turo ma, in ka tura musu already kun riga kun yi, ka riga ka musu bayanin irin kalar kaya da kake so. Wannan kuɗin da ka yi clicking ka ce ga na kaza kake so, dollar kaza kake so na ka tura na bitcoins, hakan zai baka, zai tafi. Da ka tura ba zai wuce 30 minutes ba a can yayi reflecting. Sun riga sun gani. Amma in kuɗi ne ka tura, sai wani lokaci sai yayi 24 hours. Wani lokaci ma sai yayi kwana 3. Wani lokaci sai yayi kwana 2. Wani lokaci sati guda ma sannan kuɗin ya je inda kake so ya tafi. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan je da ku site ɗin da nake mining ɗin Doge. Site ɗin da nake mining ɗin Doge, Dogecoins. Ga shi, ga Doge ɗin. Bari in copy ɗin address na Doge ɗin kamar haka. Kaga daga can site ɗin na deposit, na withdraw, na turo shi a nan Binance ɗin ya. Ka gan su? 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 To yanzu bari in yi copy. Na zo nan ne domin na nuna muku yadda ake copy da yadda za ka yi copy ɗin Binance a address ɗinka, Doge address ɗinka daga Binance. Idan ka zo deposit, za ka shiga deposit. Za ka ga Dogecoins, sai ka yi clicking Dogecoins. To ka gani ya zo maka da details, ya zo maka da wanga kamar bank account na Dogecoins ɗin kenan. Ka ga wannan ƙanana ƙanana D8RYFN shine wallet address ɗinka. Sai ka danna inda ka ga wannan abubuwan guda biyu haka, wallet address copy. Sai ka danna nan inda ka ga ɗan abun ga guda biyun nan. To me za ka yi yanzu? Sai ka koma can site ɗin. Zan ajiye muku link ɗin. Ka ga nan wurin ga misali. Idan ka zo a nan, ya kawo ka inda za ka yi mining ɗin. Ya network yake haka ne wai Allah. Aha. To idan ya zo da kai nan wurin ga, Abin da za ka yi shine, ina zuwa. Free Dogecoins. Za ka yi clicking akan free Dogecoins ɗin nan. Saboda na riga na yi claiming ɗin wanda ya kamata. Duk bayan 30 minutes za ka shiga ka yi claiming. Idan ka yi register da zai nuna maka inda za ka yi register da Doge wallet address ɗinka. Address ɗin da ka yi copy daga Binance ko kuma blockchain ko wani exchanger dai, amma na Dogecoins, za ka zo nan ka yi pasting ɗin shi inda za su tambaye ka "Enter your Dogecoins address." Idan ka yi pasting ɗin shi, za ka yi creating, za su baka option inda za ka yi creating. Ehen. Yes. Amma ni tunda na riga na yi register, babu yadda za a yi su mai da ni baya wurin register yadda zan nuna muku register, yadda ake register. Yanzu ni Dogecoins ina da komi da komi. Yanzu bayan minti 30 idan ka duba ka ga lokacin da na yi claiming ɗin wanda suka bani ƙarfe 11, 11 da minti 3. To, ka ga wannan figures ɗin da kake gani. Wannan figures ɗin da kake gani ZXDGJU. Sai ka tsaya ka kula da su wanne ne capital letter daga cikin wanne small letter. Wanda ka ga capital letter, shigar da shi a capital letter. In ka ga small letter, sa shi a small letter da ka gan shi. Kuma a jere haka A Z X D. Ka ga duka capital letter ne, G capital letter, J capital letter, duka ma capital letter ne. Sometime ma har da lambobi za su baka. Za su baka irin cikin daga figures da alphabets mixing za su yi maka. Idan ka yi, ka sa shi a nan security code kenan, sai ka sa submit request. Idan ka sa submit request, zai yi researching, researching, searching, searching, sai ya baka successful, zai baka Doge ɗin. Za ka gan shi zai reflecting a nan. Zai reflecting a nan 0.011. Yanzu anjima in na ƙara kamar sau biyu ko sau uku, zai kai 0.02. In ya kai 0.02, kawai me zan yi in zan yi withdraw? Kawai da na danna wannan withdraw ɗin nan. Kana ji? Na danna withdraw, na je amount, na duba shi 0.0, ka gani minimum withdrawal 0.02 Doge. Ka gani 2 Doge. Sai ka saka shi a nan. Sai ka saka shi a nan. Sai ka saka code ɗinka a nan, sai ka yi submitting. Code ɗin da za su baka lokacin da za ka yi withdraw, sai ka yi submitting. Idan ka yi submitting kawai direct zai tafi. Sai ka bar shi zuwa minti 20, sai ka je can Doge exchanger ɗinka ka duba shi, za ka gan shi. Amma za ka yi copy ɗin link ɗinka, ka yi sharing ɗin link, ga link ɗin sama. Ka yi sharing ɗin shi a social media da friends ɗinka. Duk wanda ya click ya register, za a baka wani. Yanzu misali in ka je ka wurin register ka yi copy ɗin wallet address ɗinka. Idan suka nuna maka inda za ka sa wallet address, me za ka yi? Wannan space ɗin da suka ce ka sa wallet address ɗin, sai ka dafa shi ka riƙe. In ka dafa shi ka riƙe, zai nuna maka paste. To da ka yi paste zai baka wannan wallet ɗin da ka copy ɗin nan zai baka, zai zo wurin. Ba sai ka tsaya wani rubuce-rubuce ka ce ba ka kwashe ba, a'a. Copy ake yi. Ga wanda bai gane bai san copy ba, saboda akwai mutane da yawa waɗanda ba su san ma yadda ake copy wani copy rubutu a waya ba. Yauwa, wannan kenan. Wannan kenan. Ka ga your referral link. Your referral link ka gan shi. Yauwa.
Kuma bayan wannan, ai ƙoƙari a danna mana subscribing, domin hakan zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku shirye-shirye game da yadda ake samun kuɗi a intanet.